Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu, mun tsaya ne a market structure, inda na ɗan fara bayani akan higher high da higher low. To, a ci gaba dai da karatunmu, a wancan karan mun fara da trending market, muka ce mai kasuwar da take yin sama take trending. Idan ta yi higher high, za ta dawo ta yi higher low, ta ƙara fitar da wani sabon high wanda ya wuce wancan, ta ƙara dawowa higher low, low wanda bai kai wannan previous ɗin ba. Sannan ta ƙara yin higher high wanda ya fasa wannan higher high ɗin da ta yi previous. Sannan ta yi higher low wanda bai kai previous higher low da ta yi ba. Sannan ta ƙara fashe shi, ta yi wani higher high ɗin wanda ya wuce wannan. Haka zalika ta ƙara dawowa ƙasa ta yi previous higher low wanda bai kai wancan ainihin higher low ɗin da ta yi ba. To, wannan shi ake nufi da trending market a ɓangaren uptrend. Ɓangaren downtrend muka ce mai kasuwa za ta zo ta yi lower high, lower low ko lower high, lower low, lower high, lower low. Ko? Shi ne gashi nan haka. Lower high, lower low, lower high, lower low. Kamar yadda na yi bayani a baya, za ku gan shi. Gashi nan lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. To, yanayin yadda kasuwa take tafiya a downtrend shi ne wannan. Down. Wannan kuma me shi ne uptrend, up. Kasuwar tana up, wannan kuma tana down. Za ku ga dai duk abun ɗaya ne, kawai bambancin wannan ita high high take, higher high da higher low, wannan kuma me lower high da lower low. Sai abu na gaba, how to trade the trending market. To, ta yaya za ka iya trading a ita wannan kasuwa ta trending market wacce take fitar da higher high da higher low ko kuma lower low da lower low? To, shi akwai wani abu da muka ba shi suna a wannan trending market ɗin. Ita wannan ɗagawar da aka yi haka aka fitar da higher high ana kiranta da impulsive move. Zai iya zama mai impulse higher high kenan. Wannan ɗan dawowar da aka kun ga ai bai kai previous ɗagawar da aka yi ba, bai fi rabinsa ba, 30%, 50%. Kuma sai a ƙara ɗagawa, a ƙara tafiya. To, wannan dawowar da aka yi shine mai retracement R. Wannan kuma impulse IM, impulse. Wannan kuma retracement. To, da wannan akan iya kiranta retracement ko kuma correction. Impulse, impulse, retracement ko correction, impulse, correction, impulse, correction. Haka dai duk yacce ka ga dama za ka iya ba shi suna kamar yadda aka yi illustrating a nan gurin. Gashi nan impulsive move, corrective ko retractive move, impulsive move, retractive move, impulsive move, retractive move, impulsive move, retractive move, impulsive move, corrective move, duk abu ɗaya ne. Shi dai me tafiyar da ake babbar a uptrend shine impulse. Dawowar da ake ɗan yi kasuwar ta ɗan yi numfashi shine mai correction. Impulse correction, impulse correction, impulse retracement, impulse retracement, to duk abu ɗaya ne. Sai kuma me a ɓangaren downtrending za ku ga me impulse retracement, impulsive retracement, impulsive retracement, impulsive correction, impulsive correction. Kawai me abin da zaka la'akari da shi wanda ya fi tsayi in downtrend ne, wannan wanda ya fi tsayi shine impulsive. Kana ji ɗan ɗagawar da za a yi shine mai retracement ko kuma correction, ɗan ɗagawar da za a yi. Kun ga ba za ta taɓa kai wannan ba. Let's say ace wannan 100, to wannan bai fi ta 50 to 30 ba. Za a ƙara zabgawa, a ƙara yin wani 100 ɗin, a ƙara komawa 50 to 30, a ƙara zabgewa. To, wannan shine impulse ɗin, impulse. Wannan mai retracement ko kuma mai correction. Ina fatan an fahimta. Shine yacce ake trading ɗinsa. To, sai abu na gaba wanda muka yi marking, ina jin a last karatunmu na baya, mai support and resistance. Sai mai littafin ya ce mai support and resistance are proven areas where buyers and sellers find some equilibrium. Shi ce mai shi support and resistance wasu zone ne ko area a kasuwa inda mai buyer masu siya da kuma sellers masu siyarwa mai suke samun wani daidaito. Equilibrium shine daidaito. They are major turning points in the market. Su ne wasu manya-manyan waje da kasuwa take juyawa idan ta je wajensu. Ina fatan an fahimta. Aka ce mai support and resistance level are formed when price reverse and change direction. Shi ne ce mai su support and resistance suna samuwa ne idan mai farashi ya je daidai wani waje Sai ya juya, sai canza direction. To wannan direction ɗin da aka canza zai iya zama support ne ko resistance. And price would often respect this support and resistance level. Ya ce me? So da dama farashi idan ya zo daidai wannan level ɗin na support ko resistance, yana respecting ɗinsa, ana obeying ɗinsa. In other words, they tend to contain the price movement until, of course, price breaks through them. Shine aka ce su suke mai ɗauke da motsawar farashi. Ba za su daina ɗaukan motsawar farashi ba har sai idan mai an samu breakout, an fasa shi support ko resistance. A gaba muka zo za mu muku bayani yadda ake samun fashewar resistance, breakout kenan da sauransu. Sai ce in trending markets, kamar yadda muka bayani a baya, trending market mai higher high low ko kuma lower high lower low, support and resistance are formed from swing points. Su support and resistance ana samun su ne a swing point. Menene swing point? In aka ce swing point, kamar yadda kuke gani, kamar nan gurin inda ƙarshen inda aka rubuta higher high, to ƙarshen saman da kasuwa ta yi shine swing point. To in aka dawo ƙasa, wannan tsohon swing point ɗin na farko, higher high, to shine zai zama mai support nan. Aka ƙara ɗagawa mai higher high na biyu, wannan kenan, kun ga nan higher high, to swing point ne. To za ku ga mai tsohon swing point ɗin nan na baya da aka wuce, da aka fasa shi, aka ƙara dawo, to in aka tashi numfashi za a dawo kansa. Sai kuma sai ka maka wajen zai zama mai support area, kamar dai gada ce. Misali yanzu a ce nan higher high, higher low, higher high, higher low. To kun ga inda za a tashi a testing daidai nan gurin ne. To nan gurin sai ka bashi suna S support. Kun gane? To shi kuma nan gurin shine mai swing point. To idan aka tashi wannan swing point ɗin, sai ka ƙara marking ɗinsa. Idan suka tashi sai sun fashe shi, sai su ƙara yin wani mai higher high ɗin ko kuma mai kace swing point. To nan gurin zai zama S support, za su dawo wajen. Idan suka dawo daidai nan suka fitar da support. To ina wayannan karatun da muka yi na baya na candlestick, hammer ne, engulfing ne, waye, to idan suka bayyana a nan sai ka yi buy, sai a ƙara yin sama da kai ɗoɗar. Zan ƙara yin bayani. Kamar yadda muka muku bayani, shi support shine me wanda yake bayyana a daidai kan swing point ɗin nan. Kamar yanzu nan kun ga higher high ne aka to higher low. To da aka tashi, kamar yadda muka ce muku nan in kai marking, to wannan aka tashi za a fasa shi, za a ƙirƙiri wani higher high ɗin. To wani sabon higher high ɗin akan iya kiransa da swing point. To idan aka tashi dawowa, to tsohon wancan higher high ɗin na baya da aka fasa, to za a dawo daidai kansa a matsayin mai, to daidai kansa ɗin nan da aka dawo support ne. Support. Ina fatan an fahimta, support ne, zai yi supporting ɗin kasuwan ne kamar wata matattakala kenan. Za a ɗaga, za a ƙara zuwa wani swing point ɗin. To za a dawo previous, sai a ƙara ɗaga, sai a ƙara dawo previous support, sai a ƙara ɗaga. Shi ne dai a taƙaice support wannan. Sai ce the illustration above shows the previous swing point act as a support after the breakout. Shi ne yake magana akan me? Shi wannan bayanin da aka yi na nan yana nuna cewa me? Shi swing point ɗin yana acting, wannan swing point ɗin yana acting a matsayin mai support idan aka yi breakout. Menene breakout? Breakout shine me? Wannan wajen daidai nan ɗin nan da aka yi higher high ɗin nan da aka fasa shi. To fasa shi nan da aka yi shine mai an yi breakout. To after the test, an dawo retest kan tsohon swing point ko kuma tsohon higher high. To wannan retest ɗin da aka dawo kai buy, aka ƙara ɗagawa da kai, aka ƙara fasawa, to shine mai support. Dawo wannan da aka yi daidai inda aka dawo aka ɗan ƙara yin matattakala da shi kafin a juya sama, to shine support point. Shine bayanin da ake a nan gurin. Shine mai the illustration above shows the previous swing point acts as a support level after the breakout. To abun ba zai taɓa tabbata ba har sai mai an samu breakout, an dawo retest daidai tsohon swing point. Swing point ɗin nan shine zai juye bayan an fasa shi. Misali nan swing point ɗin ne haka. A ce nan ne swing point ɗin. To shi swing point ɗin nan ba zai fa taɓa zama support ba har sai an fashe shi. To an dawo daidai wajen, an dawo retest. To a nan gurin sai ka nemi hammer ne ko engulfing, tukunna wajen ya zama support, sai ka nemi buy opportunity ka shiga ai sama da kai. Ina fatan an fahimta. Sai abu na gaba ce when the market makes the retracement move, it respect the previous swing point.
Shine ce mai idan kasuwar ta yi retracement, kamar yadda na muku bayani menene retracement. An zo an yi me impulsive move, to wannan dawowa da ake ɗan yi ita ce retracement. Shine ce mai idan market ɗin ta dawo retracement, tana respecting ɗin me previous, kamar yanzu wannan retracement ɗin da aka dawo, za ta yi respecting wannan previous swing point ɗin ko kuma higher high. It respect the previous swing point support level, which represent the beginning of another impulsive. Wanda shine a taƙaice zai wakilci me wata impulsive move ɗin za a ci gaba da ya ƙara ɗagawa domin a fashe wannan tsohon me higher high ɗin ko kuma me swing point. Ina fatan an fahimta. As you can see, when the market tests the previous swing point support level, it goes up. Kamar yadda kuka gani dai a wancan misalin, kasuwar tana ƙara dawowa tsohon swing point, za ku ga me ta ƙara harba. Tana ƙara dawowa tsohon swing point, za ta ƙara harba, tsohon swing point za ta harba, tsohon swing point za ta harba, tsohon swing point za ta harba. Ina fatan an fahimta. By drawing a support level in an uptrend market, we can predict the next impulsive move will take place. Let's see another example of downtrend. Sai ke magana idan kana zazzana wannan support level ɗin, za ka gane ina mai kasuwar za ta dosa. Sai kuma ya ce bara mu ga kuma misalin downtrend. To kun ga shi ma downtrend ne yadda yake, gashi nan shi kuma swing point ɗinsa, tunda kasuwar kun ga ƙasa take, lower low, lower high, lower low, lower high. Kun ga nan ne zai zama swing point ɗin. Nan. Afwan. Daidai nan wurin. Kun ga me? Wannan ne impulsive ɗinmu, wannan retracement. To retracement, kun ga wannan tsohon swing point ɗin nan. Idan aka zo aka ƙara testa shi, to da ka samu confirmation ɗinka, wannan kandilan da muka yi, za ka yi selling ne a ci gaba da yin ƙasa da kai. To sai ka ƙara maka wannan ɗin. Shi ma me da an dawo sai ka ƙara yin sell a ƙara yin sama da kai. Sai ka maka wannan shi ma me da an dawo wannan, kun ga shi ne mai swing point ɗinka, nan kuma zai zama mai retracement level. To sai mu kira shi da me? Tunda wancan a previous mun ce me support, to shi kuma wannan aka dawo daidai nan ɗin nan fa ba fa support za a kira shi ba, zai zama R resistance level. Level ne wanda da aka zo aka yi resist, aka ƙi a wuce shi. Kun ga ai a nan gurin ba matattakala aka yi da shi aka yi sama ba ne. Ƙin wucewa aka yi aka yi ƙasa. To zai zama mai resistance level. Ina fatan an fahimta. Resist shine mai ƙin yin abu. Gashi nan dai a taƙaice bara in nuna muku shi. Kamar yadda kuke gani nan aka samu swing point da aka yi ƙasa. To da aka dawo all swing point ɗin nan da aka yi testing, sai kuka ga mai sunan wajen resistance level. Resist shine mai an ƙi a wuce wajen, sai aka ƙara dawowa wani sabon swing point ɗin. Sai aka ƙirƙiri wani resistance level ɗin da aka ƙara fashewa. Sai aka dawo wannan mai old previous resistance ɗin. Sai aka ƙara yin ƙasa wani swing point ɗin. To idan aka tashi ƙara dawowa wannan old ɗin, zai zama wajen zai zama resistance, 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 resistance da dai sauransu. Kawai dai abin da za ka fahimta a nan shine na uptrend idan ana yin tafiya haka, wannan gurin shi ake kira mai support. Ina fatan an fahimta. Shi kuma na downtrend idan ana yin shi haka, to wannan gurin shi ake kira mai resistance, inda kasuwa ta ƙi ta ƙara haurewa ta juye ta koma ƙasa. Ina fatan an fahimta. Sai mai the market makes an impulsive move. If you understand how the price action act in a trending market, you will predict the high accuracy when the next impulsive move will begin. Shi ne ke magana akan me? Idan ka fahimci price action, ka fahimci yanayin yadda kasuwar take juyawa, high high, high low, lower low, lower high, zaka iya me? Zaka iya a ƙwaƙwalwarka kafin a yi wani tafiya ka gane cewa me to ga abun da kaza, ga abu kaza market za ta yi. To idan ka san price action sosai, sai ka ga kamar kai ne ma kake cewa kasuwar yi abu kaza, ka ga ta yi. Wanda kuma me kawai tsantsan ilimi ne da ka samu na kasuwar, za ka fahimci cewa me kasuwar yanzu abu kaza za ta yi. Ina fatan an fahimta. Shi ne ke magana. Another way to catch the beginning of an impulsive move is by drawing trend line. Yace wata kuma hanyar da ake bi wajen kama su wayannan impulsive move ɗin shine mai ta hanyar amfani da trend line, wanda shi ma in dai za ku tuna a karatun mu da muka yi na baya, mun yi magana akan cewa mai specifically za mu zo mu yi lecture akan menene trend line. Ko? To this is another technical skill that you have to learn if you want to identify key linear support and resistance level. Shine ce mai shi ma wannan Trend line ɗin wani mai important skill ne wanda dole kake buƙatar ka san shi domin me ka gane a ina ne linear key inda support and resistance level yake. Kun gane? Idan aka ce za mu iya kiransa da dynamic ko wani abu da ake kira da dynamic. Tunda shi wanda muka zana ɗazu haka, za ku ga a daidai nan gurin muka ce resistance ko? Ɗayan kuma wanda yake uptrend haka, za ku ga a daidai nan gurin muka ce support. To shi kuma na trend line ba haka yake ba. Saɓanin support and resistance. Kun ga shi wannan a tsakiya yake a sama, wannan a ƙasa. To shi kuma za ku ga na trend line a yadda yake. Shi ne ce mai let me explain you first what do trend line means. Ba muku bayanin ma menene ma trend line. Quite often when the market is on the move making new swing high and low, price will tend to respect the linear level which is identified as trend line. Bullish market will tend to create a linear support level and bearish market will form a linear resistance level. Kawai magana yake akan in kasuwa tana uptrend tana yin me, za ta ƙirƙiri mai support level. Idan tana downtrend za ta ƙirƙiri mai resistance level. Sai abu na gaba, how to draw trend line. Wanda duk da wannan mai littafin ya kawo, amma gaba za mu zo muyi bayani sosai. Saboda a yanzu trend line ɗin nan ina da ma tsallake shi gaskiya. Ba dai in yi shi in brief amma kamar ba yanzu level ɗinmu bai kai mu yi shi ba yanzu. To kuma kamar yadda kuke gani, shi wannan kasuwa ce take lower high, lower low, lower high, low, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. To za ku ga a daidai nan gurin an ja wani layi ko? Za ku ga in ta je wannan layin ba ta iya wuce shi take ƙara yin ƙasa. In ta ƙara zuwa take ƙara yin ƙasa, ba ta iya wuce shi. To shi ne me ake kira da linear ko kuma a ce dynamic support and resistance. Za ku ga me shi wancan ɗayan support ɗin, support mun ce a sama yake ko? Shi kuma a ƙasa, resistance a ƙasa a sama. Shi kuma wannan ɗayan za ku gan shi a gefe yake. Shi ne mai dynamic ko kuma linear support and resistance wanda za ku gan shi ko a haka ko a haka. Shi ne dai a taƙaice. Wanda trend line gaskiya babban strategy ne. Kun ga ɗayan yadda yake na uptrend, in kasuwa tana sama za ka ja shi a haka. Za ku ga da market ɗin ta dangwali wajen sai ga ta ɗaga. Tana dangwala wajen za ku ga ta ɗaga. Tana dangwala wajen za ku ga ta ɗaga. Wannan shi ne dai a taƙaice bayani akan trend line. Wanda in sha Allah za mu zo muyi babban lecture a kansa. Sai abu na gaba bayan mun gama da trending market. Daman kasuwa guda uku ce kamar yadda muku bayani: akwai trending market, akwai ranging market, akwai choppy market. To sai ranging market. Ita ranging market kasuwa ce wacce ba ta yin higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Ina fata an fahimta. Ita a waje ɗaya take. Kawai kasuwa ce wacce take misali nan a ce nan screen ɗin trade ɗinka ne, kawai a daidai nan take. Ta daka sama ta dawo ƙasa, tana mai tsalle a tsakankanin mai support and resistance. Ina ne support? Kamar yadda na yi bayani ɗazu na ce zan ƙara buɗawa. Idan misali kasuwa tana nan sai ta yi sama ta daki nan. To nan gurin da ta zo ya zama mai resistance tunda ta kasa wuce shi sai ta dawo ƙasa. Da ta dawo ƙasa, to nan gurin ƙasan da ta zo ta kasa wucewa zai zama support. In ta ƙara komawa nan ya zama resistance. In ta ƙara komawa ƙasa nan ya zama support. In ta ƙara komawa ya zama resistance. To ita wannan kalar kasuwa kun ga me ba ta fitar da wani sabon high high da low da higher low ko kuma lower low da lower high. To wannan kasuwa ita ake kira da ranging market. Kawai tana tsalle-tsallenta ne a tsakankanin mai support and resistance kamar yadda za ku gani a cikin illustration ɗin nan. Kun gani? Ta daki nan resistance, support, resistance, support, resistance, support. To wannan ita ce ake kira da ranging market. Ina fatan an fahimta. Shi ta kawai horizontally take tafiyarta. A wani misalin ta nan wasu ke maganan me idan ta zo ƙasa sai ka siya. Idan ta zo kan daidai support line ɗin nan sai kai buy. Idan ta ƙara dawowa kai buy. Idan ta je sama kai sell a zabge da kai saboda ita mai ranging take a tsakiya. In ta zo support sai kai buy. In ta je resistance kai sell. Wanda gaskiya in ka ce iya wannan za ka dogara da shi a trade, ina tunanin babbake ka za a yi da wuri. Akwai karatu a gaba. Yauwa, sai mu magana akan mai breakout. Shi kanshi ranging ɗin ai ba dawwama ake ana yi ba kamar yadda higher high da higher low da lower high da lower low ba dawwama ake yi ba. To haka zalika shi mai support a ranging market ɗin, kun ga kamar nan ana trending.
To akwai fa lokacin da za a zo mai ayi breakout. Wannan shine breakout, daidai nan gurin da aka fasa resistance point ɗin nan aka fashe shi. Kun ga me? An daina yin ranging ɗin, za a ci gaba kenan mai da higher high, higher low, higher high, higher low ko? Ta koma mai trending market ko? Tunda kasuwa ba zai yiwu a ce kasuwa ta dawwama a waje ɗaya ba. Farashi ba zai taɓa tsayawa a waje ɗaya ba. Har abada ba a taɓa samu ba. Dole sai dai a ce mai yau kaya ya rage ko yau kaya ya ƙara. Ko? To shine dai a taƙaice wannan shi ake kira da breakout. Farashi ya fice daga ranging ya ci gaba da higher high da higher low. To daidai wannan fasawan da aka yi na resistance level shi ake kira da breakout. Sannan kuma akwai wani abu da ake yi na breakout and retest. Wani strategy ne wanda me idan misali nan ka maka nan da nan, nan mun ce resistance, nan mun ce support ko kasuwa tana ta duke dukenta. Kawai ta fashe. To idan ta fashe ɗin nan fa wai ba wai a daidai nan gurin za ka je ka ce ai an yi breakout za ka yi buy a ci gaba da yin sama da kai ba, a'a. Za ka iya jira ne a dawo nan. Kun ga wannan previous support ɗin, wannan previous resistance ɗin zai zama ma support ne tunda an riga an fashe shi. SBR wani strategy ne wannan wanda shi ma za mu zo a gaba. Nan gurin ya dawo support. Resistance ɗin ya dawo support. Afuwan ina zuwa. Yauwa, nan previous support, previous resistance ɗin tunda an yi breakout ya dawo support, shine mai breakout and retest. To wannan retest ɗin a daidai nan za ka iya buy domin a yi gaba da kai. Kun gane? Shi ne suke magana ana. Idan aka zo ana ranging, ana ranging, sai aka yi breakout sai aka dawo retest. Aka dawo retest ɗin nan mai a nan gurin za ka nemi confirmation candle, engulfing ce, hammer ce, wane ne, sai ka yi buy. Ya zamana cewa inda aka yi buy yana daidai da tsohon resistance ɗin nan. RBS, resistance become support. RBS. Resistance ne wajen amma me saboda an fasa shi an dawo an testing ɗinsa. To dawowar da aka yi testing ɗinsa sai ka shiga wannan. Wannan gaskiya yana bada riba sosai a kasuwa idan aka dawo breakout aka dawo retest wajen. To RBS kenan, resistance wajen resistance ne amma da aka fashe shi aka ƙara dawo kanshi, to dawowar da aka yi kanshi dole ya zama support. Za a yi mata takala da shi a gaba, to sai ka yi buy a wajen sai a yi sama da kai. Tare da cewa me sai ka samu confirmation candle za ka yi buy a wajen a yi gaba da kai. Ina fatan an fahimta. A wani lokacin bana tsayawa karanta wannan turancin, to duk bayanin da ake wani lokacin kan mu zo ma mun yi shi kuma gwara a minimizing ɗin lokaci kar bidiyon ya tsayi. Sai kasuwa ta gaba wacce muka magana a kai, kun ga mun yi biyu. Na farko mun yi trending, na biyu mun yi ranging wacce nuna muku ita ranging tana tsalle-tsalle ne a support and resistance. Da ƙarshe akan iya samun breakout. Sai ta uku, choppy market. Choppy market. Za ku ganta kawai hatsaniya ake a waje ɗaya. Choppy market haka take. Ita ba a trading ɗinta, sai dai ka kalle ta. Kawai za ku ga a waje ɗaya ake wutsul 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 wutsul. Ita ba ta bada damar da za a je support a resistance a daka a dawo. Wannan ita ce choppy market. Ina fatan an fahimta a taƙaice. Kawai idan kuka ga candle sai dandazo suke a waje ɗaya haka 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 haka. To kawai ba ruwan ku da su. Kawai sai dai ku kalle su. Ina fatan an fahimta. Ina tunanin ma a nan za mu tsaya. A next lecture mu ta gaba za mu tashi mai time frame or top down analysis. Amma ba lallai ma muyi wannan time frame top down analysis ɗin ba yanzu ba. Sai dai yacce ta kaya a syllabus ɗin namu na karatu. Saboda akwai tsare-tsaren da muka tsara ne. Akwai abun da wani in aka zo za ku gani ma ɗan yin in brief. No, akwai special lecture da muke so za mu yi a kansa specifically yadda za a fi ganewa. Saboda wannan littafin ba wai komai ya covering ba, kawai ya ɗan yi ne in brief in brief abubuwa. Akwai abubuwan da dole sai an buɗa sosai. Allah ya sa mu dace.